Su Muqbil sun ce Ayatollah Khomeini kafiri ne, wannan ma wanda ya rasu shi ma kafiri ne, duk mushrik kafiri ɗaguto ne su duka ake.
Mai tambaya na farko ne na cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah ya Sheik, ina maku barka da wannan lokaci. Idan na fahimci ansar da kuka bayar game da yaƙin Iran da Isra'ila, kenan babu dama-dama tsakanin Shi'anci da Yahudanci a wajen mu musulmai a yau, saboda babu wata cutarwa da zagon ƙasa wanda Yahudawa suke yi ga sunna da musulunci face 'yan Shi'a su ma suna aiwatar da makamantansu ga sunna da musulunci. Don haka sai dai mu ci gaba da addu'a Allah maɗaukakin sarki ya rusa mana su duka su biyan. Idan haka ne, to don Allah Sheik, me za ku ce game da wasu malamai a ƙasar nan waɗanda suke nuna wa mutane cewa gwara 'yan Shi'a da Yahudawa, saboda Iran ce kawai ta zama mai tsokane wa Amurka da Isra'ila hanci a Gabas ta Tsakiya, shi ya sa ƙasashen musulmai na yankin suka kawo yanzu ba tare da an wargaza su ba?
Wannan abin da nake magana a kai shi ne, za ka tadda mutane kamar kashi uku ne. Akwai wanda ke gama garin mutane haka nan bai san komai akan Shi'a ba, Rafida, da abin da suka kunsa na aƙidar su da irin cutarwa da suke wa musulmi. Na biyu su kuma irin 'yan gwagwarmaya ɗin nan, 'yan Ikhwan, 'yan Sururiya, ina da 'yan gwagwarmaya ɗin nan ko su in dai kai musulmi ko mugu aƙidarka, ko da kana cutar da musulunci da musulmi ta cikin gida, kana rarrake shi, in dai kana faɗa da Isra'ila ko Amerika, to kai ma kai ne kake kan gaskiya, kai da mata abuya baya. An fahimci wannan? Sannan sai kuma mutum na uku mai san rai, mai san rai gaya, su suke da wannan duka ake. Kaga misali, na ji abubuwa kamar guda uku. Wani malami yake maganin cewa a karatun da ya yi akan wannan, wai Iran an zalunce ta, da hakan nan ita ya kamata a ba goyon baya akan Amerika da Isra'ila. Wa zalunce ta? Amerika da Isra'ila. Kuma sai ya tuka da wara, amma kuma a wancan lokaci da ita aka haɗa kai aka cutar da ƴan uwanmu Ahlus Sunna a Syria, Ahlus Sunna a Lebanon, Ahlus Sunna a Iraki. To aga me aga kuma da wara misali kenan ake shi ne sarrai kenan. Wannan mutum da uku mai sarrai kenan, tuka da wara duka ake. An manzo wannan ko ya ma ƙara da hannunsu aka rubuta Gaza, Iran ɗin. Shi kuma yake cewa wannan harin da Iran take kewa Saudiya da Qatar da Dubai da ina ne duka akai daidai ne, so sun ba maƙiyarta mafaka. Abin shi wani sarrai ne wanda mu gane ku da kanku. Yin magana cewa wannan yaƙin da ake wala ba ka addini ba ne, su malaman ƙasar nan ne, ko da yanto da magarin musulmi ko Ikhwan Sururiya ko kuma masu sarrafa da shi musulunci, ko ita kanta Iran din ba kawai akan musulunci ba ne. Ita ma Iraki din, Amerika din da Israel duk ba akan musulunci suke ba, duk mamaya ne don samun arziki a wajen. Da Iran din da waɗannan duk mamaya ne don samun ƙarfin iko a nan yankin Gabas Tsakiya ɗin da ake. Ba ana magana Amerika tana da base ba a ƙasashen nan ko ta rasa base ɗinta duka ake. Ita ma Iran duk ƙasashen Gulf ɗin, duk ƙasashen Gulf ɗin ta kafa waɗannan malashiyat ɗin, waɗannan 'yan ta'adda nata duk ta kafa su. Ku duba cikin littafin da ake shi Al-Khumaini al-Arab. Khumaini al-Arab shi ne wane? Nasarullah, Hassan Nasrallah. Cikin littafin duk ƙasashen Laraba wannan iya zo da littafin da na muka littafin misali kenan akai. A cikin shi sun kafa Hezbollah a ina? Lebanon. An ba ta ƙarfin gaske har hukumar Lebanon ba za su iya komai da ita ba, bayan Ahlus Sunna sun fi yawa a Lebanon. Ta haɗa kai da Rasha da ɗan Shi'a shugaban ƙasa na Syria, an kashe Ko kuma an ruguza kashi 2 cikin 3 na gine-gine na Syria. An kashe Ahlus Sunna bila adadin. Iran ta haɗa kai da Rasha a wannan lokaci da ɗan Shi'a nan duka ake. Iran ta haɗa kai da Amerika, aka kashe Ahlus Sunna a Iraq. Iran ta haɗa kai da Husi a Yaman, ake ta kisa a yanzu nan. Iran tana da wannan milishiyar ɗin a Bahrain, tana da su a Oman, tana da su a Jordan, tana da su a gabashin an Saudiya. Duk da ba su da ƙarfi, wa'annan ɗan Ismailiya al-Bukhra ɗan Shi'a ne a wajen Saudiya ne, suna da bora da Yaman. Sai suke ba musu wannan makamin kasu an suna harba ma makami a cikin Saudiya da duk Iran ce, duk Iran ce misali kina ake. In ka kalla ai Isra'ila maƙiya ce ta musulmi da musulunci, musamman ahli sunna. In ƙiyayyar da ainihin Iran take wa ahli sunna na wannan yankin gabaki ɗayansu daga take kama rashin zaman lafiya a cikin ƙasashensu da ko ina ma a cikin duniya bai yi daidai da na Isra'il take ƙin ahli sunna ba, to ba zai gaza ba, wallahi ba zai gaza ba. Daga duk mutumin san tarihin daga ake, wallahi ba zai gaza ba. In Iran ta mu dama a wannan yanki, ai Arsenal sun shiga uku. A yanzu ba samu daman ba, tana dasa musu 'yan ƙasar su suna yaƙan 'yan ƙasar, yaran ƙasar ne take dasawa ta taso da su 'yan shi alaka ta ba su makami suna 'yan ƙasar su. Ita ce wannan duka. Gaza ba da hannun Iran aka rusa Gaza ɗin, da hannunta ta ba su makami ɗan ƙarami su kai hari zuwa ga Isra'ila, a zo a darkake su, ba ta taimaka musu ko ɗaya ta sa hannu a yi faɗan ba ta yi. Lokacin da Iran ta haɗa kai da Rasha ake ta kisan gilla ga yara da tsofaffi da suwaye a cikin Siriya, ba wanda ya magana saboda ana ganin ta musulma ce. Maki na ɓoye ya fi maka illa akan maki na sarari. Isra'ila maƙiyan na sarari gare mu, su ko na ɓoye ne su. Da haka waɗannan nan ko dai gama garin musulmi ba su abin da suke ba, ko ƴan Ikhwan, ƴan Sururiya, ɗan gwagwarmaya, su suna ganin in dai kai musulmi kana faɗa da Isra'ila ko Amerika, to kana kan daidai, za a goyi bayan ka. Da aka kai Abubakar ne da Umar. Ko kuma waɗanda masu san rai ɗin sun san abin da Iran take ciki, amma suna cewa wai ita ɗin nan ita ne a goya baya bayan duk maƙiyanka ne. Kamar ba a ce da Shekaru da Turji suna faɗa bala ya kai a cikin in kana da hankali waye abin goyon bayan ka, duk suka yi junansu a kawo ta misali ke. To Shekaru to haka suke, duk da Shekaru musulmi ne, Turji musulmi ne su, amma Iran Rafida mu a wajen kafirai ne wallahi kuwa, wasanni ne su. Muna cikin tafsiri ne da na kawo muku littafi da fatawoyi na lajina adda'ima akan kafirta su, da kuma malamai na ainihin Najat a birnin Saniya na Rafida na wannan zamanin ma duka ake Rafida, wa'annan duka kafirai ne su. Bin Baz, Albani, su Muqbil sun ce Ayatollah Khomeini kafiri ne, wannan ma wanda ya rasu shi ma kafiri ne, duk mushrik kafirai ɗaguto ne su duka ake. Yau zaka wasu duk wasu ne duka su ake, wasanniyu ne su. Haka dukkan su makiyan ne, haka duk ba mu zaɓa goyon ba sai mu ce Allah ta'ala ya haɗa kansu biye musu abu. Haka ya kamata a yi misali, amma ba za ka ba goyon baya haka muka musu addu'a akan mumbari, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Cin amanar musulunci da musulmi ne yin wannan abu, cin amana ne gaskiya, cin amana ba daidai ba ne gaskiya. An bai wannan ko?